Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku kowa fatan alkhairi. Ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga channel ɗin nan, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su baku alama, gashi mun sa sabon video, kun ga sai ku kalla. Sannan ka manta ku yi mana liking ga wannan video. Ga mai tambaya zai iya yi a comment, insha Allah ina gani zan bashi amsa. A yau insha Allah na zo muku da wani video mai mahimmanci sosai wanda kowa zai ji daɗin shi. Yawancin mutane suna complaining akan data, ba data, datan su ya saurin karewa, yana shiga WhatsApp sai ya ga datan shi ya kare. To a yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku rage shan datan ku a WhatsApp insha Allah. Wa'innan calls da kuke yi, video call da audio call da su chatting da su pictures da ake turo muku, suna shanye muku data. A yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku rage wannan shan datan ku samu sauƙi sosai sosai. Idan da datan ka na kwana 1 ne, yau zai koma yana kwana 2, yau gobe zai datan ka na kwana 2 ne, zai koma yana kwana 3, haka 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 insha Allah. Idan kuka kalla wannan, ku tsaya ku kalla wannan video tun daga farko har ƙarshe saboda ku ga yadda ake yi, kai ma ka koya wa wa'insu. Sannan kar ku manta ku yi sharing wannan video saboda sauran mutane ma su amfana. Muna godiya. Yanzu za mu shiga WhatsApp ɗinmu kamar yadda kuke gani. Ga WhatsApp ɗina nan zan shige shi. Kamar yadda kuke gani zan shiga WhatsApp ɗina. Bayan ka shiga WhatsApp ɗinka, zai fito maka da page na farko, gashi nan kamar yadda kuke gani haka. Datan ka ya zama a kunne saboda settings ɗin da zaka danna ya zama yayi daidai. Idan ka duba can saman hannun damanka, zaka ga ɗigo guda uku. Mun yi video a kai a baya sosai, duk mun nuna yadda ake abubuwa daban-daban a WhatsApp. Duk wanda bai samu ya kalla ba, ina ijiye muku link a description, duk wanda bai samu ya kalla ba sai ya kalla saboda ya amfana. Bayan ka shiga settings, zaka shiga settings, shine abu na ƙarshe wannan kenan. Bayan ka shige shi, sai ka shiga inda aka ce, zaka ga inda aka sa account, chat, notifications, sai ka shiga inda aka ce storage and data, gashi nan shine abu na ina ganin na huɗu kenan, storage and data. Bayan ka shige shi, zai fito maka da wannan shafin. Bayan ya fito maka da shafin nan, watakila naka nan a kashe yake. Zaka ga inda aka sa "use less data for calls". Idan aka ce calls, ya ƙunshi video call da audio call, sai ka oning ɗin shi, ka yi oning ɗin shi. Yawanci zaka ga na mutane a kashe yake. To idan mutum ya yi kira sai ka ga datan shi ya yi sauri ya wuce, an cinye datan shi ya yi sauri ya wuce. Amma idan ka kunna shi ka mayar da shi on, zai rage wa wannan video call ko kuma audio call ɗinka, zai rage mai shan data insha Allah. Sannan abu na gaba, waɗansu sukan yi mistake idan aka zo wajen nan, wato nan kenan, wato when using mobile data. Sau da yawa wani zai ga ana turo message, sai ka ga pictures sun buɗe, audio sun buɗe, komai zaka ga ya buɗe ba kuma shi baya so. To ya zaka yi ka gyara wannan? Idan ka shiga wannan inda muka nuna muku settings ɗin nan, sai ka zo kan when using data, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zaka ga naka nan yayi an yi selecting gaba ɗaya, an yi selecting kamar haka. Haka zaka ga naka kai ma an yi selecting ɗinsu kamar yadda kuke gani a haka, an yi selecting ɗaya bayan ɗaya. Idan ka zo sai kawai kai ka yi unselecting ɗinsu duka, ka yi unmarking ɗinsu. Sai ka danna kan photo, ka danna shi ma kan audio, ka danna kan videos, ka danna kan document. Bayan ka danna sai ka danna kan OK, ga OK nan, sai ka danna kan shi. Bayan ka danna kan OK, shi kenan ka samu sauƙi. Duk lokacin da ka kunna datan ka, hotuna ba za su buɗe ba, balantana ma datan ka ya sauri ya ƙare. Videos ba za su buɗe ba, balantana datan ka ya sauri ya ƙare. Document ɗinka ba za su ƙare, ba za su buɗe ba, balantana datan ka ya ƙare. Amma waɗansu sukan yi ƙoƙari idan WiFi ne, misali idan free ne, dama yawanci WiFi ana akan wasu suna cewa WiFi, wasu suna cewa WiFi, to duk yanda kake kiran shi, wasu sukan bar shi nan wajen a kunne. Za ka iya barin shi a kunne idan musamman free ne. Idan WiFi in an baka free ne, za ka iya barin nan wajen, sai ka sa all media. Kun ga kamar nan, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, kun ga sai ka yi marking kamar yadda kuke gani na yi marking ɗin nawa gaba ɗaya. To duk lokacin da aka kunna WiFi ɗin nan aka yi connecting, duk audio da aka turo ko kuma videos da aka turo ko kuma pictures da aka turo, duk za ka ga sun buɗe nan take, ba ma sai ka ba su umarni su buɗe ba, su da kansu za su buɗe. Amma kar abokinka ya buɗe maka hotspot ɗin shi, ka zo ka shanye mishi hotspot, ka shanye mishi data, a zo a ta bala'i. To Sannan abu na ƙarshe, ko in ce shine ma na ƙarshe, wannan na ƙarshe da kuke gani, when roaming, mun yi bayani kwanakin baya a kai. Shi wannan roaming ɗin nan shi ga wa'inda suke fita ƙasan waje ne, kamar wanda zai yi tafiya, zai je kamar Saudiya ko zai je wani ƙasa daban. To da yake layin shi, SIM ɗin shi zai yi roaming, zai koma za a yi roaming saboda a dinga kiran shi misali da idan ya je can garin a dinga kiran shi da number shi da yake amfani da shi a Najeriya da sauransu. To shine zai yi roaming. To idan ya yi roaming misali, shine ake ce in za ka yi selecting, za ka iya selecting, wato tun da ƙila kamar sauran ƙasashe za ka ga wasu datan su ya fi na Najeriya sauƙi. Za ka iya barin shi ma a no media. In kuma kana so za ka iya barin shi a media. Duk sai ka yi selecting kamar yadda na nuna muku. Sai ka yi selecting ɗaya bayan ɗaya gaba ɗayan su haka. In ka yi selecting sai ka danna kan OK. Bayan ka danna OK shi kenan, ka gama aikinka. Wannan shine ƙarshen bidiyon. Kar ku manta ku yi liking ga wannan bidiyo, sannan ku tura wa 'yan uwa da abokanai da groups groups da kuke da su saboda su ma su amfana. Muna godiya, sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.